Kula da shige da fice na customs da na karɓan haraji da na kula da filaye da albarkatun ƙasa su ne suka fi karɓan cin hanci da rashawa a faɗar binciken. Na zanta da wasu da halin rayuwa ya tilasta musu ba da cin hanci, kuma ga abin da suke cewa.
Tunawa na je zan cire wani mota daga port, shin da na biya komai na, amma shin da suka kawo mini matsala wai wani na samu papers issues, da na je na samu wani babban mutum na ba shi wani abu, sannan zai tanye ni garin gale inda yake tafiya nan dai. To shi a mai da hankali, don ba da bribe ba, ba ka samu abin da kake so.
Kin taɓa fuskantar wani wanda ya tursasa ki wato biyan cin hanci ko kuwa rashawa?
Kwarai da gaske, ai lokacin ake muna Ghana card, katin shaidan zama ɗan kasa. A wani lokacin da muka ce yin katin nan, akwai kuɗin da aka kayyade ake biya a wannan lokacin. Amma kafin ka tsaya layi ma har a maka wannan katin nan, sai ka biya ma wani kuɗi, shi ya zo ya tsaya ya ci gaba, ya yi wane ne, ya yi wane ne, ba ƙaramin kuɗi ake biya ba wannan lokacin kafin ka samu katin shaidan zama kasa.
Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
Ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka yi wa ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin Goma a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo tsinki, lamarin da ya sanya aka kwashe jami'an da ke a jiragen sama masu saukar ungulu. Ka misali na ɗauke da rahoto a kai.
Masu zanga-zangar da ke rera waƙoƙin ƙin jinin Majalisar Ɗinkin Duniya sun ɓalle ofishin wanzar da zaman lafiya na majalisar da ke Goma tare da yin awon gaba da wasu daga cikin kayayyaki a ƙoƙarin su na neman su fice daga ƙasar. Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar ya ce kawo yanzu su ga amfanin zaman sojojin a ƙasar su ba.
Tangu miaka karibu 20
Fiye da shekara 20 kenan sojojin nan na ƙasar mu, amma ba mu ga wani abu da suka yi ba. Muna buƙatar Majalisar Ɗinkin Duniya su kwashe su daga ƙasar mu domin ba mu ga amfanin su ba.
Kwa sababu havikutoa matunda yanayofaa.
Sojojin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na fuskantar suka ne a koda yaushe bayan da suka gaza dakatar da rikici a gabashin ƙasar, kamar yadda wani daga cikin masu zanga-zangar ya bayyana.
Waɗannan jami'an tsaro ya kamata su haɗa hannu wajen aiki tare, sannan kuma akwai buƙatar su sauya tsarin da suke amfani da shi, da haka watakila a kawo ƙarshen wannan rikicin ƙasar mu.
Kasim Digni, mataimakin wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar, bayan gudanar da zanga-zangar ta Goma da aka yi, ya ce ba za su lamunci irin wannan lamari ba.
Masu zanga-zangar sun kusa sansaninmu, har ma wasu sun shiga wasu ofisoshinmu tare da lalata mana kayayyaki. Lalle mun ji takaicin wannan mataki kuma mun yi tir da shi.
A shekara 1999 ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara aikewa da jami'anta yankin gabashin ƙasar. A shekarar 2010 aka mai da su masu aikin wanzar da zaman lafiya, inda suke da dakaru kusan 16,300. Sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai 230 daga cikin wancan adadi da suka mutu.
Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ambaliyar ruwa ta kashe mutane 13 a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, baya ga raba iyalai fiye da 1,000 da mahallinsu cikin makon jiya kaɗai. Papa Roma Francis zai nemi afuwa mai cike da tarihi gurin iyalan da ɗaliban da suka fuskanci cin zarafi a makarantun jami'ar Katolika da ke Canada, a wani yanayi da ke matsayin irinsa na farko da jagoran zai kai ziyarar mako guda ƙasar tun bayan bankaɗo badakalar. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da rahoto.
Neman afuwar zai zama irinsa na farko a tarihi da Fafaroma Francis ɗin zai yi ga waɗanda suka ci karo da cin zarafi a kwalejojin daga malamansu sama da shekaru 30 da suka gabata. Tuni dai jagoran mabiya ɗariƙar Katolikan sama da biliyan 1 da miliyan 300 a duniya ya isa yankin Edmonton da ke gundumar Alberta na Canada don ziyarar kwaleji ta farko da aka fara samun rahoton cin zarafi ta hanyar fyaɗe. An shirya ziyarar shugaban 'yan Katolikan mai shekaru 85 a cukan don neman afuwar a laifin aikata cin zarafin ta hanyar fyaɗe da aka kwatanta da kisan mummuke. A bayanan da gwamnatin Kanada ta tattara ya nuna cewa daga tsakanin shekarun 1980 zuwa 1990 an samu rahoton cin zarafin yara ta hanyar fyaɗe guda 150,000 a makarantun 'yan Katolika 139, tare da katse duk wata alaƙa tsakaninsu da iyayensu da kuma hana su gudanar da al'adu da kuma amfani da yarensu. Al'amarin cin zarafin bai tsaya iyakan ɗalibai ba, har ma da malamansu, yayin da wasu suka rasa rayukansu a dalilin cututtuka, rashin kulawa da kuma yunwa.
Ana Sauraron labaran daga sashen Hausa na RFI. Taken labarin wasanni kenan, ga kuma Abraman Gambo Ahmad ya sake dawowa.
Barka da aiki, Azima. To, matashiyar 'yar Najeriya nan da ta lashe gasar tseren mita 100, wato Tobi Amusan, na ci gaba da shan jinjina da yabo daga shugabannin Najeriya da sauran al'umma, don yanzu ma har lakabi aka yi mata, ana ce mata Golden Girl.
To ai kaga ta yi rawar gani.
Wato yarinyar zinari. To Amusan dai ta kafa tarihin zama 'yar wasan guje-guje da tsalle-tsalle ta farko da ta kammala tseren mita 100 cikin wato a daƙiƙa 12.6 a filin wasa na Hayward da ke Amurka.
Haka.
Daga cikin waɗanda suka taya ta murnan kafa wannan tarihin har da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma gwamnonin jihohin ƙasar da dama. Sai kuma ministan matasa da wasanni na ƙasar Sunday Dare da kuma Bola Ahmed Tinubu da ke neman kujerar shugabancin Najeriya ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC.
Haka.
Shi ma dai Atiku Abubakar, ɗan takarar jam'iyyar adawa ta PDP, ya taya wannan yarinyar murna. To a karo na uku tawagar ƙwallon ƙafa ta matan Ingila za ta yi ƙoƙarin samun gurbi a matakin wasan ƙarshe a gasar cin kofin ƙasashen za ta kara da Sweden, wadda ta lashe kofin gasar a shekara ta 1984.
Haka.
'Yan matan Ingila dai ba su taɓa ɗaukar kofin gasar ba, amma a wannan karo ana sa ran da yiwuwar su kai labari ganin irin bajintar da suke nunawa.
Haka.
Ingila ta lallasa Norway da ƙwallaye 8-0 a matakin rukuni, sannan ta kai matakin wasan gab da na ƙarshe bayan da ta yunkuro daga ƙasa har kuma ta samu nasara ta doke Spain. To ko da yake ita ma dai Sweden ɗin ba kanwar lasa ba ce, domin kuwa ita ce ma ta biyu a jadawalin FIFA na jerin ƙasashen da suka fi iya taka leda ɓangaren mata a duniya, inda take biye da Amurka. Kazalika a gobe ne Faransa ita ma za ta fafata da Jamus, duk dai a matakin wasan gab da na ƙarshe a gasar ta cin kofin ƙasashen Turai ɓangaren mata. Sannan a goben ne dai za mu san ƙasashen da za su haɗu a wasan ƙarshe.
A san kuma waɗanda za a hankaɗar ko?
A haka ƙwarai. To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta ce Paul Pogba na fama da rauni a gwiwar ƙafarsa ta dama, kuma akwai buƙatar ya ga ƙwararren likitan ƙashi domin gano irin girman raunin. A dalilin wannan raunin ne ma Juventus ɗin ta cire Pogba daga cikin jerin 'yan wasanta da za su fafata da Barcelona a wani wasan sada zumunta da za su yi a yau a Dallas. A wannan kakar ce Pogba mai shekaru 29 ya sake komawa Juventus, tsohuwar ƙungiyarsa kenan ta yaranta, bayan ƙarewar kwantiraginsa a Manchester United. To yunkurin Chelsea na ɗauko ɗan wasan baya na Sevilla Jules Kounde ka iya taɓarɓarewa a daidai lokacin da Barcelona ke ci gaba da samun ƙwarin gwiwar ƙulla kwantiragi da ɗan wasan mai shekaru 23, kamar yadda jaridar Guardian ta ambato. Jaridar Sport kuwa ta ce Chelsea ɗin na katange Barcelona daga sayan ɗan wasanta na bayan Marcos Alonso da kuma Cesar Azpilicueta saboda yadda Barcelona ke hankoran sayo Kounde ɗin daga Sevilla. Bangare guda Chelsea ɗin ta miƙa wa RB Leipzig ɗan wasan gaba na Jamus Timo Werner mai shekaru 26 domin ta sha gaban PSG wajen fafutukar sayo Nordi Mukiele daga wato ƙungiyar ta Bundesliga.
To an gashi da Abdurrahman Gambo Ahmad.
Madalla.
To sai kuma rahoton tattalin arziki.
To Azima, ga yadda labarin tattalin arzikin ya zo mana. Rasha ta bayyana cewa harin da ta kai ta tashar ruwa ta Odessa da ke Ukraine ba zai yi tasiri kan yarjejeniyar da ta kulla da Majalisar Ɗinkin Duniya ba tsakaninta da Ukraine na ci gaba da fitar da hatsi zuwa ƙasashen waje. Rashan ta ci gaba da cewa ko kaɗan harin ba zai shafi harkar safarar kayayyakin abinci ko kuma hatsin ba, kamar yadda kakakin fadar shugaban ƙasar ta Rasha Dmitry Peskov ya bayyana wa manema labaru bayan kwanaki 2 da aiwatar da wannan harin na ƙasar Ukraine, wadda ya ba da hankali kan sansanonin sojin ƙasar, inda ya ƙara cewa yana mai tabbatar wa duniya cewar wannan wato hari ba zai shafi wannan yarjejeniya ba. Ta wani ɓangare kuma harkokin kasuwanci ya taɓarɓare a ƙasar Jamus a wannan wata da muke ciki na Yuli, sakamakon wani nazari da aka yi a ƙasar yayin da matsalolin makamashi ke ƙoƙarin jefa ƙasar cikin wani hali kakanikayi.
A wannan shekara da muke ciki. Ma'aunin baromita da aka yi amfani da shi na wata-wata na cibiyar IFO ya bayyana cewa bisa binciken da aka yi kan kamfanoni 9,000, to ya yi ƙasa da maki 88.6 a watan nan da muke ciki daga maki 92.2 a watan da ya gabata. Wadda kuma wannan matsala ta faru irinta ne tun a shekara ta 2020 a lokacin da aka samu barkewar cutar corona a faɗin duniya. A Najeriya, kamfanoni da sauran al'umma sun fara fargabar samun tashin farashin hajoji sa'ad da ake fama da matsalar makamashi a faɗin duniya. Kwastomomin da ke fatan samun faduwar farashin wato kayayyaki da na gas ko iskar gas ɗin a kowane lokaci nan gaba, abin zai iya juyawa saboda irin matsalolin da ake fuskanta dai na kunji-kunji a ɓangaren makamashi da gas ɗin a faɗin duniya. To, Azima, labarin tattalin arzikin kenan gare ki.
To an gaishe da Nasiru Sani, ga kuma shirinmu na gaba.